أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu akan abin da ya shahi asaloli guda uku, littafi na Usulu Thalatha. A darussan da suka gabata mun ji wato nau'uka na ibada, wanda Ibn Kasir ya kawo cewa wato nau'ukan ibada suna da yawa. Ya kawo misali cewa musulunci, imani, ihsani, kyautatawa. Muka ji bayanai cewa dai musulunci shine ka zama musulmi, sannan in kai aiki ka ƙara himma za ka samu ƙarfin imani a zuciyar ka, zama mai imani, mai imani na gaskiya. In kai himma, kai himma, kai aiki, sai ka kai mataki na ihsani, shine mutum yana bauta ma Allah kamar yana ganin shi. Mun ji cewa bayanin da wato mala'ika Jibril ya ma annabi tambaya, annabi ya ba da amsa cewa musulunci ka yi imani da rukunan musulunci guda biyar, ka musulunta, ka yi kalmar shahada, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi haji. Wannan rukunan musulunci guda biyar. Ya tambaye shi akan imani, ya ce imani shine ka imani da abubuwa guda shidda. Ya zana su cewa ka imani da Allah da mala'ikun shi da littattafan shi da ranar ƙarshe, ka imani da kaddara mai kyau da mara kyau. Rukunan musulunci guda shidda. Matakan imani kenan guda uku muke magana. Sai mataki na ƙarshe shine ihsani. Ya tambaye shi menene ihsani, ya ce mishi ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Idan kai baka ganin Allah, to ka tabbatar da cewa Allah na ganin ka a kowane lokaci. To wanda ya kai wannan mataki shine mataki na ƙarshe na ihsani, ya zama musulmi, ya zama imani, ya kai mataki na ihsani. To don haka sai muka ji dai nau'ukan ibada da dalilan su na ayoyi da hadisai. A yau kuma insha Allah za mu tashi akan asalin tsani, wato asali na biyu. Sai mala yake cewa al'asalu Thani, asali na biyu, ma'arifatu dinil islam bil adilla, kasan wato addinin ka na musulunci da dalilai. Wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhid, shine ka miƙa wuya ga Allah, ga dokokin shi, ka kadaita shi da bauta. Ka yarda ka miƙa wuya ga dokokin Allah, ka kadaita shi da bauta. Wal inqiyadu lahu bit ta'a, ka jayo ga da'a gare shi, ka miƙa wuya, ka jayo ga dokokin shi, ka yi mishi da'a ga duk abin da ya umarce ka, ka nisanta da duk abin da ya hana ka. Kenan wannan shi ake ce ma wato a musulunci al-islam, al-istislamu lillahi bitawhid. Musulunci shine miƙa waya ga Allah da kaɗe tashi da bauta, da jayuwa ga dokokin shi, da duk abin da Allah umarce ka zaka yi, wanda ya hana ka zaka bari. Sai ya ce wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, sai ka yi bara'a da shirka, ka yi baran baran kai da shirka da mushrikai. Ba kai ba shirka, ba kai ba goyon bayan shirka. Ba za ka yi haɗa Allah da wani ba a wurin bauta, sannan ba ka goyon bayan a yi wannan. Inda duk ake kafirci, ake shirka, to kana ƙoƙarin ka yaƙi wannan a shirkakin, kana ƙoƙarin ka sanar da mutane su nisanci wannan shirkakin, kada su haɗa Allah da wani. Kai ba ka yi kuma ba ka goyon bayan masu yi, ba za ka so masu yin ta ka ƙaunace su ba ko ka taimake su. A yadda kai baka yarda da shirka ba, to sai ka nisanci shirka da masu shirka. Ka yi ƙoƙarin duk yadda za ka yi ka kuɓutar da kanka, ka kuma kuɓutar da waninka daga hanya ta shirka, kafirce ma Allah da haɗa shi da wani a cikin bauta. To ya zamo wajibi ga musulmi sai ƙoƙarin neman sana addinin shi ya kuma sanar da yan uwan shi musulmi. Wa huwa thalathatu maratib, ga sunan za mu ƙara ji. Yace to musulunci yana da matakai guda uku. Na farko al-islam, shine ka musulunta, ka zan musulmi, ka musulunta, ka yarda da Allah shine cancanta abota mai, ka imani annabi manzo ne, Allah ya aiko shi, kalmar shahada kenan. Wal iman, ka zama mai imani. Bayan ka zama musulmi sai ka zama mai imani, imani na gaske kenan, wanda yake ta hanyar aiki ake samun ƙarfin imani. Ka zama mai imani. Muka ce kuma ga rukunan musulunci guda biyar na mun yi bayani akan su, da rukunan imani guda shidda. Sai kuma ya ce to akwai al-ihsan, mataki na uku shine kyautatawa. Wato kullum martabatin laha arkanu, kowace martaba, kowane mataki kuma yana da rukunan shi, wanda za mu ji su kamar da yadda muka yi bayanin su. Wato musulunci rukunan shi guda biyar: imani da Allah da manzon shi, sallah, azumi, zakka, haji. Imani rukunan shi guda shida: imani da Allah da mala'ikun shi da littattafan shi da ranar ƙarshe, da imani wato da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Sai kyautata shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Idan baka ganin shi, to ka yarda cewa ka tabbatar Allah yana ganin ka duk lokacin da kake ibada da kuma sauran lokuta, duk inda kake Allah yana ganin ka. To ya ce kowane mataki yana da wato rukunan shi. Yace wa huwa thalath maratib: al-islam wal iman wal ihsan. Ka musulunta, kai imani, ka zama mai kyautata ibada. Yace kowane kuma mataki akwai wato rukuni gare shi. Zamu ji rukunan kuma a darasi na gaba idan ya kawo mana su.
Sai ya ce ga sunan ma sun kawo. Sai ya ce fa arkanul islam, rukunan musulunci, khamsatun, guda biyar ne. Na farko, shahadatu Allah ilaha illallah, ka shaida ka tabbatar da cewa babu wanda ya cancanta abota mishi sai Allah shi kadai, wato baya da abokin tarayya. Wa anna Muhammadar rasulullah, ka yi imani cewa annabi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya aiko shi. Bayan ka wannan, ka kalmar shahada, ka yarda da ita, sai ya ce wa iqamus salati, ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah cikin lokaci kuma tare da sanin ƙa'idodinta. Wato ba sallah kawai haka nan ba, za ka yi sallah da sanin ƙa'idodinta, ka karance ta, ka sai da annabi ya koyar da ita, ka kuma kiyaye ta a cikin lokaci, to ka tsaida ta yadda ya kamata. Wa ita zakat, ka ba da zakka idan Allah baka wato dukiya ko ya hore maka abin da ake zakka da shi na kuɗi, na dukiya, na wani abu wanda ya kai matsayi na ayi zakka da shi, to sai ka yadda zakka kuma yadda Allah umarni da ita. Ita ma matsayinta kawai da ake tsaye da sallah, sai an san a aikace, an neme ta, an santa. Ba haka kawai ka yi zakka ba, sai ka nemi sanin ya ake yin ta, suwa cancanta a ba, sannan kuma wato a wani lokaci, ka san ƙa'idodinta da yadda Allah ya umarni, sai ka yadda ta yadda Allah umarce ka. To ita ma ka yi zakka da kyau. Amma ka yi zakka ta son rai yadda ka ga dama, misali ka ɗora raba mutane 'yan nerori da 'yan daloli, ko kuma sai wanda ka ga dama ka ba, ga mabukaci ka hana mai, sai wanda kake so, to wannan kaga ba ka yi zakka da Allah umarce ka ba. Allah ya hidda wasu mutane sanannu, ya yi umarni a ba su zakka wanda suka cancanta. To in kai wannan, kai yadda Allah umarce ka, ka yadda zakka da kyau. Kamar yadda sallah, in kai yadda annabi umarce ka, kai koyi da shi, shi ma wato ka yi sallah mai kyau. Ko wani irin abu sai ka san yadda ake yin shi, ka karance shi, ka bi tsari yadda annabi ya karantar, sai ka samu tsira, ka samu rabota. Sallah, azumi da zakka da duk sauran ibadodi, ka yi koyi da annabi yadda ya aiwatar da su. To sallah ka yi ta aikace yadda annabi ya koyar, haka ma zakka ka yi ta yadda annabi ya karantar, yadda Allah ya umarni kenan. Sai ya ce wasu Ramadan, kai azumi wato na Ramadan, idan kana cikin masu lahiya, kana raye, to azumi idan ya zo sai ka yi shi, kuma shi ma ka yi shi yadda Allah umarce ka, yadda annabi ya karantar. Ba za ka yi shi ba tare da abin da ka ga dama, sai ka nisanta daga abin da Allah ya hana da abin da wato Allah baya so, sai kuma ka yi ƙoƙarin aikata abin da Allah umarce ka da shi na biyayya da da'a da ayyuka na gari. Wato ita ibada dukkaninta ana yin ta ne a bisa tsari yadda Allah ya umarni, sannan bisa ga yadda annabi ya karantar. Kenan ka bi yadda Allah ya ce, sannan kuma ka bi karantar annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To azumi ma haka, sai ka kiyaye shi yadda Allah umarni, yadda annabi ya karantar, sai ka samu wato sakamako mai kyau. To abu na biyar shine wa hajju Baitullahi alharam, ka ziyarci ɗakin Allah mai alfarma, wato shine Ka'aba, ka zo Saudiya ka yi aikin haji a cikin wato harami. Idan Allah hore ma, kana da hali, kana da lahiya, kana da dama, Allah hore ma, sai ka kai aikin haji, ka sauke farali. To shi ma sai ka yi shi a karance, ka san shi, ka san yadda Allah umarni, ka bi yadda annabi ya karantar, to sai ka samu haji mai kyau. Ba kawai ka bi mahajjata a zo a yi ta kewayen Ka'aba, kai baka ma san abin da kake yi ba, kawai ka zo yawon wato Saudiya, ka yi ta kawai aiki kawai kana baka san me kake yi ba. Kada kai yan Hausa ka yi hajijiya, kai ka zo haji kawai kana kewayen ɗaki, kana kai da kawo, ka shiga nan ka hita nan, baka san mi ma ake yi ba wurin, mi Allah ya ce a yi, mi annabi ya ce a yi, baka sani ba. Ya kamata ka nemi ilimi na duk ibada da za ka yi, tun daga sallah har zuwa sauran ayyuka. To hajji ma ka san yadda ake yin shi, ka yi shi aikace da Allah umarce ka, sai ka samu hajji mai kyau. To sai ce wato dalilai ga sunan zai kawo mana a wannan bayanin da ya mana cewa ga abubuwa da kuma dalilansu. Za mu ji dalili na farko. Ya ce fa dalilu shahadati, dalili na kalmar shahada da muka ce sai an yarda da an yi imani da Allah, an kaɗai tashi da bauta, an yarda da annabi manzo ne. Ya ce gashi na dalilin da wato za mu ji. Allah yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illallah wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul Hakim. Ya ce Allah ya shaida cewa babu wanda ya cancanta abota mishi sai Allah shi kaɗai. Allah da kanshi ya shaidar da cewa shi ɗaya cancanta abota mishi, babu wanda za a bota ma da cancanta sai shi kaɗai. Bayan haka sai Allah ce wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida, sun tabbatar cewa Allah ɗaya cancanta abota mishi, ba za a haɗa shi da kowa ba. Wa ulul ilmi, sai Allah ce haka ma masu ilimi wanda suka san addini, suka san ilimi wato mai amfani, suka neme shi, suka yi aiki da shi, to su ma sun san cewa lalle ne Allah ya cancanta abota mishi, ba abota ma kowa tare da shi. Qa'iman bil qist, Allah ya tsayo yana adalci a cikin mulkin shi, mai adalci ne. La ilaha illa huwa, Allah wato shi ɗaya cancanta abota ma, babu wani abun bauta in ba shi ba. Huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima, shi yake da buwa akan komi kuma yana da hikima, duk abin da yi akwai hikima a cikin shi.
Za mu ji sauran bayanai a darasi mai zuwa insha Allah. Wannan shine ƙarshen darasin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.